العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baka yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya kawo mu wannan safiya yau Litinin 1 ga watan Ramadan, bayan hijiran manzon sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda kuma ya daidai da 11 ga watan uku, hijiran miladiya 2024. Wannan safiya mai albarka a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Kamar jiya ne muka gama azumin watan Ramadan, gashi kuma mun sake zagayewa cikin watan Ramadan. Wannan abu ne da yake da ban tsoro ƙwarai da gaske, amma kaɗai ga masu tunani a yadda lokuta suke gudu, yadda kwanaki suke gudu, wanda duk kwana ɗaya da ya shuɗe, ko sati ko wata ko shekara, kwanakinmu ne da shekarunmu muke cinyewa. Wani ya ce, fallailu fa'alam wannan haru kilahuma anfasuna fiha tu'addu wa tusabu. Yace ka sani da dare da rana, waɗannan ababe guda biyu dukansu rayukanmu ne ake ainihin lissafawa, ana ta ainihin ƙidaya kwanakinmu. Babban abin ɗaukar izina shine ga duk mai hankali ya dage wajen ayyukan alkhairi a 'yan kwanaki da suka rage mishi. Allah ce, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Lalle cikin jujjuyawan dare da yini, cikin halittan sammai da ƙasai, in ka kalli halittan sama, ka kalli halittan ƙasa, ka kuma kalli juyawan dare da yini, yau ta zo ta shuɗe, gobe ta zo ta shuɗe, jibi ta zo ta shuɗe, jiya ta zo ta wuce, shekaran jiya ma ta zo ta wuce. Faruwan hakan la'aya ce, akwai ayoyi, akwai ababen ɗaukan izina da ya kamata mu yi kanmu wa'azi, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce akwai ayoyi da albab ga masu hankali, ga masu ainihin zurfin tunani. Ya ce yuqallibu Allahu al-laila wan nahar inna fi zalika la'ibratan li ulil absar. Allah shi ke jujjuya dare da yini. Lallai akwai ibra, abun lura, li ulil absar, ga masu gani, ga masu ilimi, ga masu hankali. Allah ya faɗa cikin suratul Furqan, ya ce wa huwa allazi ja'ala al-layla wan nahara khifatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Ubangiji shine wanda ya sanya dare ne masu maye wa juna, dare ta zo ta shuɗe, rana ta mai gurbi, haka rana fito ta shuɗe, dare ya mai gurbinta. Allah ya shirya hakan ne liman arada an yadhakkara, ga duk wanda yake da niyya, yake so ya tunani, ya tunani wajen wa'azantuwa, aw arada shukura, hakan nan kuma ga duk wanda yake nufin ya gode wa Allah subhanahu wataala, ya ainihin bauta masa. Mu sani cewa lokaci da Allah ya ba mu abu ne da kuma zai tambaye mu. Kar mu ainihin sako-sako da riko da ainihin lokaci da Allah ya ba mu, mu yi ƙoƙarin ribatan kwanakin da Allah ya ba mu. Allah subhanahu wataala ya ba mu lokaci ba don mu yi abin da muka ga dama da shi ba. Allah ya ba mu lokaci ne don mun yi amfani da shi wajen neman yardan Allah subhanahu wataala da aikata abin da zai amfane mu a duniyarmu da lahirarmu. Shi yasa annabi faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nasi as-sihhatu wal farag. Ni'imomi guda biyu mafi yawan mutane suna musu kamunga, ba sa ainihin riƙe su riƙo na muhimmanci, suna sakwa-sakwa da su, wanda kuma ni'imomi ne manya-manya. Annabi ce as-sihhatu, ni'ima ta lafiya.
Lokacin da Allah baka lafiya, ka ribaci wannan lafiyan da Allah ya baka. Wal farag, da kuma dama da Allah ya baka, nan ma kai ƙoƙari ka ainihin ribace su. Shi yasa Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Ya ku masu imani, kowace rai ta ainihin yi tattali, ta yi tunani, ta yi lura me ta gabatar wa kanta dan gobe. Gobe ana nufin gobe ran tashin kiyama, gobe na shiga kabari. Shi sa manzon Allah alaihi salatu wassalam a cikin hadisi ingantacce, hadisin Bara ibn Azib, a lokacin da aka je makabarta aka binne wani wanda ya rasu, annabi yayi kuka, yayi kuka, ya ce da sahabbai, ayyuhan nas limithli hadha fa'iddu. Yace ya ku mutane, dan irin wannan rana ta shiga kabari, ko dan irin wannan wuri, wato kabarin kenan a karan kanshi, fa'iddu, ku yi tattali, ku yi aiki nagari, ku yi ayyukan alkhairi dan ku kuɓuta ranar gobe kiyama. Shi yasa Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yadda, yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi wa kanku hisabi tun kafin a muku hisabi. Ku yi wa kanku hisabi tun kan a muku hisabi. Wazinu a'malakum qabla an tuzana alaikum, ko qabla an tuzana ainihin alaikum. Yace ku ainihin auna ayyukanku kafin a auna muku. Ka dinga bibiyan ayyukanka na lada da na sharri, wanne suka fi yawa. Ayyukanka na alkhairi da na sharri, ayyukanka na lada da na sabon Allah, ka dinga yi wa kanka fada wanne ne yafi yawa. Yace wasta'iddu lil ardil akbar, ku yi tattali domin babban taro, taro mafi girma. Yau idh tu'raduna la takhfa minkum khafiyatun. Ranar za a bijiro da ku ranar tashin kiyama, babu wata rai da za ta koyu a wurin Allah ta'ala. Yasa hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Imamu kuma gantacce, ya ce manzon Allah qadama 'abdin yawm al-qiyama hatta yus'ala, a wata ruwaya an arba'in, cewa diga-digan ɗan adam ba za su gushe ba a filin tashin kiyama har sai an tambaye mutum dangane da ababe guda huɗu, wanda ya kamata kowa yana da amsan waɗannan abubuwa. Ka kasa kunne da kai da kyau, kai koke, babu da zai ce ya je aljanna. Allah ya sa muna ci gaba, kuma ya ba da amsa. In ji manzon sallam ya ce an umrihi fi mafna, rayuwar da Allah kara 20 kai a duniya, 30, 40, 50, 60, 70, ta sai ka yi bayani filla filla, daki daki, a ina ka karar da su? Na karar da su ne a wajen neman, ko kuma na karar da su ne a wajen neman yardan Allah ta'ala. Domin kamata mu sani shine shi musulmi ta harkokin shi na duniya ma zai zamo ibada yake. Ina fata an gane. In kai ɗan kasuwa ne, kasuwancinka zai iya zama maka ibada kai janna. Kai ma'aikacin gwamnati ne, kowane irin ofis kake, kowace irin ma'aikata kake, kana iya amfani da wannan aikin naka dan ya zamto ibada kake a wurin Allah subhanahu wata'ala. Kai jami'in tsaro ne, kana iya aiki da ainihin wannan kakin naka ka nemi yardan Allah subhanahu wata'ala da shi. Kai malamin makaranta ne, primary school ne ko makarantar gaba da primary ko jami'a, ko kuma kai mai gadi ne, kowane irin mai gadi, a kai ɗan kasuwa ne babba ko ƙarami, mai shago ko lebura ko ɗan dako, kowane irin abu kake, inda kai musulmi ne ka kyautata niyya sai ka samu lada da wannan abu. Kai musulmi fa hatta abinci in ya ci yana iya amfani da kyakkyawan niyya kuma ya samu lada abincin da ma zai ci. Bacci da musulmi zai yi, zai iya samun lada da wannan baccin in ya kyautata niyya.
Shi musulmi rayuwar shi gaba ɗaya ibada ne. Shi yasa Allah ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Yace kace da su inna salati, lalle sallan da nake, wa nusuki, da yanka da nake na layya ko na hadaya ko yanka na suna ko yanka na kowane iri da mutum zai yi na walima ko na menene, ko yanka ma na ja'izi kawai dan a yanka nama a ci. Sannan sai ce wa mahyaya, da rayuwata gaba ɗaya, da tafiyanka, da zamanka, da kwanciyanka, da baccinka, da cin abinci, da kasuwancinka, da aikinka, da wa'azinka, da komai, rayuwar ɗan adam gaba ɗaya musulmi, wa mamatiya, da mutuwata ma, lillahi rabbil alamina, ga Allah take, shi kadai ubangijin talikai, shi kadai ya mallake ta, kuma shi kadai zai ce ga yanda zan sarrafa ta. Shine lillahi rabbil alamin la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa bizalika umirtu, da haka aka umarce ni, wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon musulmi. To ki sani, kai ma ka sani, rayuwanka gaba ɗaya ibada ce Allah ya baka aro, kuma sai ya tambaye ka. Ke sa ce an umrihi fi ma afnahu, dangane da rayuwar ɗan adam sai an tambaye shi, kuma sai ya bayani filla filla ta ina ya karar da wannan rayuwa. Sai annabi ya ce wa an jasadihi fi ma ablahu, haka jikinka, gangan jiki da Allah ya baka, sai ka yi bayani ta wace hanya ka tsufar da jikin. Tun lokacin da ka kai shekara 16 ka balaga, 17, 20, 30, 40, 50, 60, 70, wannan shekarun da ka yi sai ka yi wa Allah bayani gangan jikinka nan da ya tsufa ta yaya tsufa. Idan ka karye, ta ina ka karye? In ka yi targaɗe, ta ina ka yi targaɗe? Ka makance ko hannunka ɗaya ya fita, Allah ya kiyaye. Duk abin da ya faru da jikinka ya tsufa ko ya lalace, sai ka yi wa Allah bayani. Ai ta hanyar kaza ne, na je na yi sata ne, an biyo ni, na faɗi na karye, sai ka yi bayani. A na je zan yi wani abu mara kyau, na ji ciwo, duka sai ka yi. A wajen aikin alkhairi ne, dole mutum sai ya bayani filla filla, daki daki. Sannan sai annabi ce wa an amalihi wa an ilmihi ma amila bihi. Haka nan ilimin da Allah ya ba wa mutum sai ya bayani ya yi aiki da wannan ilimin ko bai yi ba. Annabi ya ce sai ka bayani filla filla, daki daki. Kai malami ne, ilimin da Allah ya baka ta ina kai amfani da shi? Ka yi amfani da iliminka wajen neman yardan Allah ko wajen neman yardan 'yan siyasa, ko wajen neman yardan mabiya masu kabbara, ko wajen neman yardan masu kuɗi, ko wajen neman yardan sarakuna, ko wajen neman shuhura? Ce ka yi wa Allah bayani filla filla, daki daki. Da ka karantar, kayi ne don Allah ko kayi ne don wani abu daban akasin Allah subhanahu wataala? Sannan ka ɗora mutane kan tauhidi da sunna da bin Allah, ko kuma ka ɓatar da mutane, ka ɗora su akan hanyar da ba ta manzon Allah ba alaihi salatu wassalam. An ilmihi ma amila bihi, ilimin da Allah baka sai ka yi bayani. Kai ko da kai ba malami ba ne mai wa'azi, ilimin da ka sani, ahalarin da kika iya, da arba'una hadis, da qur'anin da kika koya, alamtara ne zuwa nasi, ko sabbi zuwa nasi, ko izu 10 ko izu 20 ko 30, duk ilimin da Allah ya baka sai ka yi bayani mai kai da shi, ka yi aiki da wannan ilimin ne ko baka yi ba. Dan kara faɗa wani ya ɗauka ai sai su shakwa ne. A kai ma ɗan ilimin da ka sani daidai gwargwado, idan ahalari ka koya ka iya, usulul salasa, kitabut tauhidi, arba'una hadis, wane ne, bulugul marami, riyadus salihin, risala, Izziya, ishimawi, duk abin da shi ka iya, wannan shi ma sunan shi ilimi, ka yi aiki da shi ko baka yi ba. Sai abu na ƙarshe a cikin hadisin na huɗu, annabi ya ce dangane da dukiyan da Allah ya ba mutum, wa an malihi, dangane da dukiyan da Allah ya ba mutum, min aina tasabahu wa fima anfaqahu, ta ina ka tara dukiyan kuma ta ina ka kashe. Kaga kowane abu da na ɗaya da na biyu da na uku tambaya ɗaya Allah ke yi, amma a wajen dukiya kuma tambaya guda biyu: ta ina ka tara dukiyan kuma ta ina ka kashe. Kisa dole ka san ta inda zaka tara dukiyan, kuma dole ka san ta inda zaka kashe dukiya.
Bisa wannan duniyan gaba ɗayanta kawai ƙarya ce. Kar ka ruɗu wajen neman duniya ka saba wa Allah. A yi amfani da kai wajen sai an karya suwa ne, ko sai an kashe suwa ne, ko sai an ƙullawa ne sharri, ko sai an yi munafunci, ko sai ka yi ciwa-ciwa, ko sai ka yi handama da babakere. Kai dai dole dole sai ka yi abu kaza, kar ka yi amfani da wannan. Dan Allah zai tambaye ka min ainak tasabahu, ta ina ka samu dukiya, wa fi ma anfaqa, kuma ta ina ka kashe. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya mana wannan bayani, sai dace da cewa dan adam ya sani Allah ya ce wa qifuhum innahum mas'ulun, fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da jinka da ganinka da zuciyanka dukkan su waɗannan ababen tambaya ne a wurin Allah subhanahu wataala. Me ka kalla, me ka ji, me ka furta, me ka kudurce a zuciya, dukkan su sai Allah ya tambaye ka, kuma sai ka yi bayani filla filla, daki daki ranar gobe kiyama. Sannan in an ko ba a tambaye ka ba, duk abin da kai ko mala'iku sun rubuta. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Allah ya sanya masu gadin ku duk inda kuke suna bin ku, ya'lamuna ma taf'aluna, sun san duk abin da kuke aikatawa kuma suna rubutawa, kiraman katibina. Dan adam ya sani cewar duk abin da ya aikata Allah na ganin shi, yana jin shi, kuma ya san abin da yake. Sannan ya sa an rubuta, is documented ran tashin kiyama kuma a nuna maka. Shi yasa dan adam in aka nuna masa littafin shi sai hankalin shi ya tashi, sai ya ce da Allah mali hadhal kitabi, ko ya ce da mala'iku. Allah ce wa wajadu ma'amilu hadiran mali hadhal kitabi la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wajadu ma'amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Wannan littafin wani irin littafi ne haka, ba abin da ya bari, ƙaramin aiki da babba komai an rubuta. Allah ce za su samu duk abin da suka aikata a halarce a cikin wannan littafin an ajiye shi. Ubangiji baya zalunci. To mu ji tsoron wannan ranar, ƴan uwa masu girma, lallai mu yawaita ayyukan alkhairi don kwanakin tafiya suke. Ku kalli yadda shekara ta koma kamar wata 6. Yanzu ba abun mamaki ba ne yadda misali aka yi shekara 2. Yanzu misali ga Malam Aliyu Dage na GMC, shekara 2 ke na rabon shi da nan. Don wancan shekaran bai zo ba, kila ko kun manta, sai ka ga wallahi ka wata 3 ba. Kun fahimci wannan abin da ke, wallahi abin akwai hatsari ƙwarai da gaske. Kwanakin suna gudu kuma mutuwa kullum ake. Akwai da muka zauna da shi a Lagos, ɗan nan ɗan Gombe ne, haifaffen Gombe. Harkoki ya mai da shi Kaduna bayan ma ya girma misali, ya gina gida da iyalan shi a can. Jiya yana Kadunan, lafiyan shi kalau har kusan sallan azhar, ana ta shirye-shiryen fara Ramadan. Akwai wanda ne magana da su a Lagos jiya, sun yi ta waya da shi, amma tsakanin azhar da lasar ya koma ga Allah. Jiya jiyan nan ana ta shirin Ramadan, wani ma wai ya kira shi a waya akan custom sun kama musu kaya, yana ta taimaka musu yadda za a sake wannan kayan. Shi yana Kaduna. Daga ƙarfe 2 bayan azahar zuwa ƙarfe 3 kafin lasar ya rasu. Shi da kanshi ya driving ya kai kanshi asibiti, kamar baya dan jin daɗi sosai, bari ya je ga likita. Shikenan ya koma ga Allah. Ina fata an fahimci wannan abin da kyau. To lallai mu dinga wannan tunanin, kwanakin suna gudu ƙwarai da gaske. Shi yasa wani ce alaysa min al-khusrani anna layaliyan tamurru bila naf'in wa tuhsabu min umri. Yace zubai daga cikin hasara, tamurru layaliyan, darare suna ta shudewa, bila naf'in, ba tare da wani amfani ba, ban yi wani aikin alkhairi ba, kuma wa tuhsabu min umri, amma ana lissafa su kuma cikin kwanaki na. Ba za a ce ba wai a tunda baka yi aikin alkhairi ba to an shafe wannan, yana cikin kwanakinka. Shi yasa wani ya ce, wani mai baiti ya ce idza qila tamma shaharu fa huwa kinayatun. Idan aka ce wata ya cika, to ka sani kinaya ce Ya ce wa tarjamatun an shatari umrin qad intaha. Kamar fassara ne na wani yanki ne fa na kwanakinka ya shuɗe ko ya ƙare. Da an ce ai January ya cika, February ya cika, March ya cika, yana wannan cikan da yake ana ta tafiya, ka ɗauka haka kawai ne? Yanzu kai ne kake ta cika har ka koma ga Allah subhanahu wataala. Dan turan da ka zo duniya Allah ya rubuta maka za ka shekara kaza da wata kaza da kwana kaza da awa kaza da minti kaza. Sakan ɗaya ba za a ƙara maka ba. Last sakan da aka baka shine ƙarshen fitan numfashin mutum. Kuma duk duniya babu likitan da zai iya kare ka. Bara mu fara a wajen nan, sarauniyar Ingila, Queen Elizabeth, a lokacin da za ta mutu a Scotland, kamar yadda wasu suka sani, duk wani babban likita da ka sani a Ingila sai da aka neme shi. Saboda tana shekara 96, aka tara manya-manyan consultant a UK, aka ce ya za a yi su saving rayuwanta ta cika shekara 100. So ake kawai ta yi shekara 100, komanda. Ba a so ta mutu. Wasu taimaka ne ta cika shekara 100. Duk wani consultant da ka sani wanda ya haɗu, wallahi sai da aka kira shi. Ƙarshe suka ba da report, Queen ba za su iya saving rayuwanta ba. Saboda me? Allah ya kira ta, su ne ba sani ba. Sakan ɗaya Allah ba zai ƙara. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa, wallahu khabirun bima ta'malun. Sakan ɗaya Allah ba zai ƙara ba. To saboda haka mu mu kasance muna ainihin ɗaukan izina da irin wannan abu. Wani ce inna lanafrahu bil ayyami naqta'uha wa kullu yawmin madha idni min al ajali. Muna ta murna 2023 ta ƙare, an shiga 2024, an ma fara shirin 2027. Ko ba haka ba ne ba? Yadda ka san Allah ne ya ce za ka kai wannan lokaci. To ƴan uwa masu girma, mu yi ƙoƙarin ayyukan alkhairi a cikin waɗannan kwanaki da ainihin suka rage kafin kira mu. Watan Ramadan wata ne mai tarin albarka, wata ne da ake buƙatan ababe kamar haka. Abu na farko, yafiya. Ki zauna ki tunanin wace ce ba kwa shiri da ita. Mahaifiya ce, ƙanwa ce, ya ce, kishiya ce, wata ƙawa ce ta kusa ko ta nesa, makwabciya ce, ko wani ne daga cikin 'yan uwa, wa ne ko ƙani ko kawu ko baffa ko wani daga cikin dangi na kusa ko na nesa, wani ne daga cikin malaman islamiyya ko malaman masallaci ko 'yan hizba ko 'yan social media. Ina fata an gane. To mu taimaka don Allah mu yafe wa juna. Mu shiga wannan watan da salamatu sadri. Zuciyanka ba ka riƙe da kowa, ba ka jin haushin kowa. Idan an maka ma ka yafe, in kai kai kuma ka nemi a yafe maka. Wannan is very, very important. Ana buƙatan yafiya, sai mu yi ta wasu a yafe mana. Wane ne baya saba wa Allah? Babu shi. Ba wanda bai saba. Amma ayyukansu na alkhairi ne ya danne, ya haɗiɗe laifin nasu. Ina fata an gane. Saboda shi sahabi, aikin alkhairin shi da aikin shi na kuskure kamar ka samu farin sa ne wanda gaba ɗayan shi fari ne tas, sai a samu ɗigon baƙi a jikin shi kamar girman ƙwandala. Ina fata an gane. A kafan shi ta gaba. Kaga in ba ma ka kula ba, ya za ka gane? Ko a samu farin doki fari tas, sai a samu ɗigon baƙi kamar girman ƙwandala ko girman sile misali a kafan shi na gaba. To haka sahabbai suke. Wannan fari shi na ayyukansu na alkhairi. Dama matuƙar kai su ba ne ba, bal Allah. To mu yafe wa juna domin Allah ya yafe mana. An saba wa juna a can, an saba wa juna a nan, an saba wa juna a masallaci, a islamiyya, a unguwanni, a wuraren biki, wuraren aure, wuraren suna, wuraren kasuwanci, a ofis, wurin aiki, tsakaninki da customers in kina kasuwanci. To dan Allah mu yi ƙoƙari, wanda ya maka laifi, ko baka gaya mishi ba, ce ne ka yafe. Ina fata an gane.
Kai kuma wanda ka san ka mishi, kai ƙoƙarin ka nemi gafaran shi. Wani na da mahimmanci musamman a cikin wannan watan na Ramadan, mu yafe wa juna. Idan muka yafi juna, mu kuma kyautata niyya. Kyautata niyya yana da mahimmanci a cikin wannan watan mai albarka. Mu kyautata niyya, 'yan uwa masu girma. Mu kyautata niyya, yin ibada dan Allah. Mu yi ƙoƙarin neman yardan Allah da wannan azumin da za mu yi. Ka yi azumin dan Allah ya baka lada, dan ya yarda da kai, dan ya gafarta maka, dan ya yanta ka daga wuta, dan ya maka afuwa, ya maka rahama. Musamman yadda ake cikin zafin rana ɗin nan, ana cikin yanayi mara daɗi. Ga zafin rana, ga zafin Najeriya. Haka ne ko ba haka ba? Jiya wani ya ce malam kai ana zafi ba, na ce ana zafi. Ya ce ya maimaita ana zafin na hassa uku, na ce tuna fahimta. An gane ko? Yanzu shi ba zafin ranar ne mata dame shi ba. Ƙarshe ce ai ban ma san kana gari ba. Haka kawai na zo zan wuce, na ce bari na tsaya ne sallah zahar masallaci ya Haruna. Shi Allah ne ya kaddara za mu haɗu, na ce lalle ya kaddara kuwa. To a taƙaice dai yan uwa, yanda ake zafin ranar nan, kar ka bari ka yi azumin da kuma Allah ba zai baka lada da yawa ba. Ina fata an gane. Domin waɗansu daga cikin malamai, Ibn al-Usaimin Allah mishi rahama, bari mu ɗan shiga abin nan na duniya kaɗan. Kun san ƙasashen duniya akwai wuraren da ranar suna da tsayi fiye da dare. Akwai lokacin da dare kuma yake da tsayi fiye da rana. Aka ramakalla, akwai wani gari a yankin Alaska, can kusa da Rasha, amma yana cikin Amerika. Sannan da irin Scandinavian, irin su Denmark, irin su Finland, irin su Ireland da sauransu. To waɗannan wuraren akwai lokacin da ake wajen kwana 70 rana ba ta faɗi ba. Wallahi malam, rana tana tsaye cak, ƙwarai da gaske. Ina fata an gane. Akwai lokacin da kuma in ta faɗi, kamar cikin watan Nuwamba, ba za ta fito ba sai farko farkon watan March. Dare ne gaba ɗaya wannan tsawon kwanaki. Hakanan cikin watan Mai kuma ba ta faɗuwa sai cikin watan August. Ina fata an gane. Na manta nawa ga wata ne, kowanne na ma san ran kaza ga watan kaza, an san tofa kenan. An shiga uku, an shiga rana kenan har watan August. Hakan nan kuma aka zo November, ranar takan faɗi, ba za ta fito ba sai cikin watan March. Kamar satin da ya wuce ranar ta fito, ana ta murna. To ba wannan ba ne abin damuwan, shine idan suka tsinci kansu a cikin azumi, dan ma Allah sa yanzu azumin yayi baya. Lokacin da ake azumi June, July, kamar 2015-16, suna azumi na awa 21. Rana ba ta faɗuwa sai 12 dare, ƙarfe 3 dare kuma rana ta fito. Kun fahimci wannan abin da kyau? Azumi awa 21. Lalle wannan shine Gashuwa. Ku yi haƙuri, an Gashuwa, Malam Albani ne ya faɗa. Ni na maimaita. To a nan kaga malam, ga zafin rana kuma ga azumi. To wai fa 12 dare ana kiran magariba. Ya kamata Albani ka azumi a garin nan. To a nan sai aka tambayi malamai, dalilin kawo labarin kenan, Ibn Uthaymin Allah mishi rahama. To da aka ramaka Allah, ga fa wani gari na rana ba ta faɗuwa sai 12 dare, ba ta fita kuma da ta faɗi kuma ƙarfe 3 dare ta fito, wani lokaci ma uku saura, awa 3 ma baya cika Da sallan magariba da cin abinci da tarawihi da komai da sahur, duka awa 3.
Tsakanin shan ruwansu.
Ta sake dawowa, sai a sake zarcewa. To shi ne aka tambayi lajanatu da'ima ya za a aka samu waɗansu malamai, wasu makakku, ke suka ba su fatawan wai kawai su dinga azumin su awa 12 sai su karya. Wasu makakkun malamai, ba fatawa ba ce mai kyau. Da aka tambayi Usaimin Allah mishi rahama, ya ce matuƙar rana za ta faɗi ko awa 1 ne, Sai sun yi azumin awa 23. Matuƙar rana za ta ɓuya na 1 hour, to sauran awannin nan duka sun yi azumi shi. Babu uzuri. Ya ce amma idan ranar ba ta faɗuwa kuma kamar waɗancan kwanakin, to nan shine faƙaddiru hadisin Dujjal, a nan sai a aiki da shi. Saboda tun annabi na raye ya ba da labarin Dujjal in ya bayyana, kwanan shi ɗaya ta farko daidai take da kwana 40. Allah zai ja ranar ta yi tsayi. Sai sahabbai suka ce, ah, to ya za a yi sallah 24 hours ya koma kwana 40? Annabi ce faqaddiru, ko za a dinga kwatantawa ne. Yanzu dai mun yi sallah asuba ɗazu wajen awa kaza, to ya kamata azahar ta shiga. In aka yi azahar bayan awa 2 da rabi a ce yanzu kan la'asar ta yi, haka za a dinga sallah. To sai aka ce to wannan hadisin a yi aiki da shi a wancan irin waɗannan ƙasashen. To abin da nake so na kai gare shi shine, to kaga mu mu gode wa Allah da ba irin wannan wurin muke ba. Wallahi babu sauƙi. To ƴan uwa masu girma, mai ƙoƙarin yin azumin a cikin zafin ranar nan, mu nemi yardan Allah subhanahu wataala, kar mu yi kishirwan banza. Saboda annabi ya ce rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'a wal 'atash. Dewa mai azumi ba abin da yake samu daga azumin shi sai kishirwa da yunwa. Kaga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. A ce kai azumi kuma ba za ka samu lada ba sai dai ka ji kishirwa, ka ji yunwa, kaga wannan an yi hasara. Mu kiyaye harshenanmu a cikin Ramadan. Mu kiyaye harshenmu a cikin watan Ramadan. Yana lalata azumi. In nace lalatawa, yana raunata shi, ya rage masa kima da daraja a wajen Allah subhanahu wataala. Hadisi ingantacce, annabi ce man lam yada qawla zura wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda bai bar maganganun ƙarya ba, da gulma, annamimanci, da kasafi, da kage, da duk waɗannan abubuwan, wal amala bihi, da kuma aiki da maganganun ƙarya, wal jahala, da duk aikin jahilci na sabon Allah, kana azumi kuma kana wannan, annabi ya ce Allah bai bukatan ka bar abinci ko ka bar abin sha. Annabi ya faɗa ne saboda tsoratarwa da firgitarwa. To mu kiyaye azumin mu wajen kiyaye harshunan mu, kiyaye gaban mu gaba ɗaya. Shi yasa Imam al-Ghazali, Allah mishi rahama, mai Ihya Ulumuddin, ya kasa mutane kashi uku dangane da azumi. Yace akwai as-sawmul am, azumin gama gari. Kaga yanzu kusan kowa ya tashi da azumi, sai dai wanda ba su ga wata ba ko ba su tashi da azumi ba. Akramakallah, har yanzu akwai waɗannan fa wannan sun ga wata da idonsu. To Allah ta'ala ya shirye mu. Allah ji kan babban malami Dr. Ahmad Ibrahim BUK, ya ce matsala ce mai sauƙi. Yace shi ibada na azumi ibada ce jama'iyya, ibada ce da mutum ɗaya baya yi. Da aikin hajji, da azumi, da sallar layya, da ƙaramar sallah, waɗannan ba kai saka yi kai kaɗai ba, sai dai ka yi da jama'a da yawa. Ba za ka ce ba ni yau lissafi na wata ya kama, kawai ka tashi da azumi, babu lada. Ko kai kaɗai ka ce ka gama azumin ka kayi sallah, ko kai kaɗai ka ce yau ne Arfa, ka je kai tsayawan Arfa, aikin hajjin ka bai ba. Ko da ka ga wata da idon ka na Zulhajji, kana Saudiya, aka sanar ba a ga wata ba, amma kai wallahi tallahi ka gani ran 8 ga wata a lissafin Saudiya, kai a wajen ka 9 ga wata ne, in ka je kai Arfa, arfan ka bai ba. Dole ka haƙura ka yi shi da jama'a. Shi ne ma'anar ibada jama'iyya kenan. To idan aka ce an ga wata, ƙaddara ƙarya aka yi, sai ka ɗauki azumi, wallahi azumin ka yayi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Wallahi tallahi azumin ka yayi. Wanda suka ce sun ga watan, su Allah zai kama, amma kai da ka ɗauka an ce an gani, azumin ka yayi. To shi yasa matsalar ba ta da wahala, ƴan uwa. Musulunci yana buƙatar haɗin kai ne. Allah sa mu dace. To a ƙarƙashin wannan, dage mu kiyaye azumi. Faɗa muku karatun Ƙur'ani, ka karanta abin da ka iya. Idan daga alamtar zuwa nasi kika iya, daga alamtar zuwa nasi ka iya, daga sabbi, daga amma, ka iya izu 30, izu 20, ka iya gaba ɗaya. Abin da ka iya nan kai ta maimaita shi, ka shiga cikin masu karatun Ƙur'ani. Kar ka zo kana karanta suran da baka iya ba, kana taɓata, kai dole sai ka je nesa. Ka tsaya a kurkusa inda a nan ka ƙware, sai Allah ya baka lada mai yawa. Akwai sahabin da wal asr kawai ya iya da Fatiha.
Ina fata an gane, sahabi ne. Idan kai ne shugaban aramomin duniya, har a wurin Allah kuma ya fi ka, saboda kasancewarsa sahabi kawai. Wato su sahabbai fa sun more wallahi. Kawai in kai sahabi ne fa shi ke nan, wallahi tallahi Allah ya yarda da kai, ya gafarta maka, kai dan aljanna da nassin Qur'ani da hadisi. Sahabbai yan gatan Allah kenan. To a ƙarƙashin wannan, ƴan uwa masu girma, mu yawaita karatun Qur'ani, cikin wannan kuwa zikiri, musamman istighfari. A yawaita istighfari, yana maganin talauci. Halin da ake cikin na, a yawaita istighfari, tuba a wurin Allah subhanahu wataala. Sai halin da ake ciki, masu hannu da shuni a taimakawa mutane, ana cikin matsala, ana cikin kuncin rayuwa wallahi. Kuncin da ake cikin ya wuce duk inda muke tsammani. Dan Allah, duk wanda yake da abin da zai taimaka, ko rabin kwanon shinkafa ne ko rabin kwanon gari, saya ka ba da sadaka in kana da hali. Yanayin ya wuce duk inda muke tsammani, ana buƙatar taimako ne ta ko'ina. Kar ka ɗauka taimako kawai sai su Alhaji wane ko su honorable wane. Za ka iya, zan iya, za ki iya, za ta iya, kowa zai iya taimakawa. To mu dage mu dinga taimakawa makwabta da ƴan uwa da abin da Allah ya hore. Idan za ka iya ba da buhu ka bayar, in kwano ɗaya za ka bayar ka bayar. Ana cikin lokacin da muke buƙatan taimako, muna buƙatan a taimakawa mabukata ta kowane ɓangare. Mu ma sai Allah ya taimake mu. Bayan nan sai addu'a. Mu sani watan Ramadan wata ne na karɓan addu'a. A lokacin da kake azumi, bakinka akwai albarka. Duk addu'an da ka ya tabbata hadisi, annabi ce ana karɓan addu'an mai azumi. Mu dage da addu'a lokacin da kai sallan nafila, kai sallan farilla, kafin a yi sallah ana jiran liman, ko kayi nafila kana zaune, bayan kayi sallan farilla, kayi addu'o'in da annabi ya koyar, ya halatta ka daga hannu kuma kai addu'a. An fahimci wannan abin da kyau, musamman cikin wannan watan. A yau kar ka yadda kai ibada ma baka yi addu'a ba, karatun Qur'ani kai, zikiri kai, ko sadaka kai, kai addu'a. Kace Allah ina tawassuli da wannan sadaka, Allah yi min kaza, Allah gafarta min, yayi min kuncin rayuwa, yayi min damuwa, albarkaci kaza. Ka sa ƴan uwa da abokan arziki da iyalanka da zuriya cikin addu'a. To mu dage da addu'a cikin wannan watan. Sannan kuma dararen Ramadan darare ne su ma na karɓan addu'a. Annabi ce a cikin daren Ramadan gaba ɗaya akwai wani lokaci na karɓan addu'a. To ka dage, baka san wani lokaci ba ne ba. Mu dage da addu'a cikin waɗannan darare masu albarka don Allah ya ainihin jikanmu, ya yi mana matsalolin rayuwa da muke ciki. Sannan a wurin addu'an nan, ‘yan uwa, kar a manta da Najeriya. Hajiya, Najeriya tana cikin matsala. Allah shiri Najeriya. Ta sauka a shalda na gaya ma. Shi sa na gaya muku wani tsoho da yana tafiya a mashin, irin tsohon mashin ɗin nan. Yadda yake tsoho haka mashin ɗin ma tsoho, ga hayaki. Yana fama da ka gan shi ka san akwai matsala. Ya biyo one way. Sai rasabti suka tare shi. Baba, ka biyo one way. Ya ce ɗana, ƙasan ma one way take biya. Ya ce ƙasan kanta a one way take tafiya. Aka bar shi ya wuce. Don wannan kan abokin mutuwa yake ne mata. Ina fata an gane. To wallahi Najeriya tana cikin mawuyacin hali. A taimaka mata da addu'a, Allah ta'ala ya kawo mata ɗauki. Zubar da jini da ake a ƙasar nan ya wuce duk inda muke tsammani. Satan mutane. Yanda garinmu nan yanda ake shiga gidajen mutane, abin yana da ban tsoro. Yana da ban tsoro ƙwarai da gaske. Yara su dinga tsallaka gidajen mutane, su shiga su je su yi sata. In ya zo da tsautsai su sari wanda za su sara ko su yi kisa. Ina fata an gane. Ku kalli kuma Najeriya fa, an kashe ka ko an kashe banza. Wallahi tallahi aka kashe ka a Najeriya, an kashe banza ko kai wane ne. Lokacin da aka kashe Malam Albanin Kuri, Allah ji kanshi, ina Abuja. Ran da za a kashe shi sai na ga ya kira ni, muna mitin. Sai na ce zan kira shi daga baya. Sai na shafa, sai na kira shi can wurin ƙarfe 5 na yamma, sai na ji wayan a kashe. Sai na ce zan kira shi da daddare, kiran da ban yi ba kenan. Da asuba kawai sai Ga labarin an kashe Malam Albani Kuri. Wani kira ni daga anguwan, na samu audio kuma daga wurin Malam Albani cewa an kashe Albanin Kuri. Sai muke magana da wani, yanzu ya za a yi? Na ce ba matakin da za a, an kashe banza in dai Najeriya ne. Ko shugaban ƙasa ce maka za a bincika, shikenan. Ina tunawa shekaran da aka kashe Malam Jafar, Allah mishi rahama, Sheikh Abdulhabu ya ce, kuna tunanin za a yi bincike a yi wani magani? Ya ce Najeriya an kashe ministan shari'a ma ba abin da aka yi. Bola Ige shi ne ministan shari'a, to shi ma an kashe shi. To waye zai shari'a kuma? An assassin ɗin shi. Wato ƙasar nan shine kawai ka bi Allah, in an kashe ka ka tafi aljanna. Amma da addu'an da muke, Allah ya kawo mana sauƙin wannan kashe-kashe da zubar da jini da kidnapping, insecurity ta ko'ina. Allah ta'ala, Najeriya Allah ka kawo mata ɗauki. Ya Allah, wannan hali da muke ciki, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana sauƙi a halin da ake ciki na tsadar rayuwa da ƙuncin rayuwa. Allah ka tausaya mana, ya Ubangiji ka ainihin mana rahama. A wannan gaban zan tsaya. Dama kusan ranar farko ba tafsiri muke ba, nasiha muke da tunatar da juna. Shi yasa Malam Albani yakan zo shi ma ya ce mana wani abu. Abinda zan ce shine gobe insha Allah za mu fara tafsiri kai tsaye. Allah ramma kuma za mu tashi na farkon suratul Zariyat. Kar gobe sai an zo mun sake maimaita suratul Zariyat aya ta farko insha Allah, daga nan za mu tashi da izinin Allah. Allah ta'ala kai mu gobe dare da lafiya, ya kuma karɓa mana ilmu, ya mana rahama, ya sa mana daga cikin bayan da zai yarda da su, ya karɓa musu, ya kuma yanta su daga wuta. Akramakallah, bismillah. Akramakallah. Muka ce mun samu low turn out. An samu ƙarancin attendance, ba mu san me ya faru ba. Taƙila ko saboda farkon wata ne. Yan uwa a yi ƙoƙari a fito tafsiri, saboda wata ne watan Ƙur'ani, kuma kwanaki ne kalilan ayyama ma'aduda da sun ƙare kuma shikenan. Allah ta'ala ya amsa mana ibadunmu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau 1 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 11 ga watan uku a Gregorian calendar 2024. Mun taru a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, a nan kan titin Maitama Yusuf Sule, a kuma nan cikin fadar jihar Gombe, a kuma nan anguwar Bolari. A ba don komai ba sai don gabatar da ko buɗe ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da ɗaya daga cikin 'yan uwa abokan aiki, a Malam Ahmad Muhammad Gombe, yake gabatarwa na mata a wannan masallaci. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Allah ya biya shi da aljannar Firdausi dangane da wannan hidima da wannan gwagwarmaya da wannan faɗi tashi da ake yi domin ganin cewa wannan al'umma ta samu ta dafa tudun nasira. A kamar yadda ya faɗa, yau gaskiya dama ya normally ba tafsiri ake yi ba, yawanci nasiha ne ake gabatarwa. Kuma nasiha tana da alaƙa wala Allah da azumin da muka fara a yau da kuma halin da al'umma take ciki, wanda wannan abubuwa guda biyu dole ne dukkanin abubuwan da za a gabatar na tafsiri wallahi ya zama ana tattauna su.
Saboda kusan su ne suke damun al'umma. A wallahi malam, karkai mamaki, hatta poor attendance ɗin nan da aka gani a yau, ta iya yiwuwa yana da alaka da halin da wallahi al'umma take ciki. Akwai wanda yau sun waye gari azumin nan, wallahi wala Allah ba su da wani abin da suka dafa na tunanin abin da za su ci ko za su sha ko abin da za su yi suhur ko buɗe baki. Kaga ana wani hali wanda dole ne mu ci gaba da addu'o'i ko mu ci gaba da kiran wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗanɗana musu alheri da su ma su yi ƙoƙari su ɗanɗana wa wasu. Yawwa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ka gani ko? Wani ne ya samu malam jiya, abin da yake tambaye sai ya ce don Allah ko dawa kwano 5 ya bashi, baya buƙatar kuɗin ma. Wai ba yanzu ba ma maganan a ba da masara, masara tana nema tafi ƙarfin mutane, balantana shinkafa. Yanzu shi dawa yake so a bashi kwano 5, kar a bashi kuɗi, balantana ma a yi tsammanin wani abu zai je yi da kuɗin. Shi wannan kawai yake buƙata. Kun ga an kai wani munzili, an kai wani hali, an kai wani yanayi. Sai dai kawai mai ta addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya buɗa mana. Su kuma waɗanda Allah ya sa suke da hali, Allah ya ba su taimakawa, Allah ba su fito su agaza. Ina magana a halin yanzu, wato kashe kuɗi a wasu Allah kana tafiya kamar ka kaiwa wanda kuke kiliya da su duka saboda halin da ake ciki. To Allah ya kawo mana sauƙi. A malam ya yi mana nasihu wanda ni ba wata nasiha zan yi ba, kawai gaba guda biyu cikin maganganun da ya nake so in ɗauka in ɗan ƙara wani abu a kai. Gaba ta farko shine gabar cewa mu dage da ibadu da ayyukan alkhairi a wannan watan don ba mu da tabbacin za a maimaita mana. Ya kawo misalai da yawa na waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, hatta ana washe garin Ramadan ɗin nan. Hatta a yau ɗin nan akwai wanda akwai test ɗin da aka tura min na wani bawan Allah da ya rasu yau ɗin nan, shi kuma shi makabarta, mu kuma yau mun tashi da azumi. To wallahi idan yau akan wani ne, gobe a kaina ne ko akan ki. Yawmun laka ne wa yawmun alayka. Don haka mu yi amfani da damar da Allah ya ba mu, kar mu wasa, domin wannan ita ce damar mu da muka samu. Ba mu da tabbacin ta gaba za ta zo ko ba za ta zo ba. Shi yasa dangane da sabanin malamai akan cewa shin za a ɗauki azumi da niyyar gaba ɗaya ko za a ɗauki azumi da niyyar ɗaiɗaiku, wanda suka goyi bayan idan ka tashi kai niyyar gaba ɗaya, suka ce fa'idar da ke cikin haka, kaɗan daga cikin fa'idar shine idan kai niyyar gaba ɗaya, to ko da Allah ya ɗauki rayuwarka kafin azumin ya ƙare, to Allah zai baka ladan gaba ɗaya ka yi su, saboda innamal a'malu binniyati. So kaga yin aikin alkhairi da kuma dagewa da ibada a lokacin da mutum ya samu dama, wato hanya ce mai matuƙar fa'ida da take bawa ɗan adam ingantuwar rayuwa a duniya da kuma ingantuwar rayuwarsa a gaban Allah subhanahu wata'ala. Mu dinga yi muna tuna cewa yau za mu iya mutuwa ko gobe ko jibi, ko mu tuna cewa idan mun je ɗin nan muna buƙatar samun sakamako mai kyau. Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. Allah ya ce ku ji tsoron ranar da za a mai da ku gaban Allah. Yawman turja'una fihi ila Allah, za a mai da ku gaban Allah. Wannan rana ku yi taka tsantsan da ita, ku yi mata tanadi, ku yi mata tattali na yadda za ku gamu da ita ba tare da wata matsala ba.
Allah ya ce thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sa'annan za a cikawa kowace rai da abin da ta aikata, wa hum la yuzlamuna. Allah ya ce ba za mu zalunci kowa ba, ba za a zalunce su ba. To kin ga tunda Allah ya yi shela cewa mu yi taka tsantsan da gamuwa da wannan rana, to lalle ko ya kamata mu yi taka tsantsan. To daga cikin taka tsantsan din shine amfani da damar da Allah ya baki ta wajen wannan azumi da kuma sauran ibadu, kar a yi wasa da su. Allah ka ba mu iko, Allah ka tabbatar da mu akan daidai. Abu na biyu da nake so ne tsokace akan shi daga cikin maganganun da shi malam yayi dangane da wato maganar ganin wata ɗin nan. Yanzu haka zaki samu wasu ba sa azumi. Wallahi ina tausayin irin waɗannan mutanen malam, saboda abu ne wanda ya zo a cikin addini ta hanyoyi da yawa, cewa idan aka ce yau azumi, game da malam ya faɗa, to dole ne kowa ya tashi da azumi. Hadisi ne ingantacce, al-Imamu Abu Sulaiman al-Khattabi a cikin Ma'alimus Sunan yayi maganganu masu fa'idoji da yawa a kansa. Da annabi yake cewa as-sawmu yawma tasumuna, azumi shine ranar da kuke azumi. Wal fitru yawma tuftiruna, ranar sallah ita ce ranar da kuke sallah. Yace wal adha yawma tudahuna ko yawma yudahuna, layya kuma ita ce ranar da kuke layya. Al-imamu Abu Sulaiman al-Khattabi da ya zo kan wannan hadisin sai ya ce abin da ake nufi da yawma tasumun ay yawma yasumu mu'zamun nasi, wato ranar da mafi yawan mutane suka yarda an ga wata ana azumi. To in ka zama shazi, wa man shadda shudda fin nari, ko ba haka ba ne a karwa ka? In ka ga zama shazi ka koma gefe, to wallahi zaka shiga wutan kai wasa, domin zaka zo kai azumi ne ba mai ba karbabbe ba. Annabi ya ce ranar da kowa ko mafi yawan mutane suka yarda shine ranar azumi, shine ranar da kowa ya kamata ya tashi da azumi. Yanzu da Allah an tambaye ku, tsakaninmu da Allah a yau da aka tashi da azumi, da mu da muka tashi da hi da waɗanda ba su tashi da hi ba, su suka fi yawa? Mu mun fi yawa, ko ba haka ba ne? To ka'idar musulunci, inda duk mutane suka karkata suka yarda matuƙar wannan abin na addini ne kuma akwai nassi, to kai kar ka koma gefe ka ce kai babu kai a ciki. In kai haka ka zama wani daban, kuma Allah zai bambance ka kai ma, ko ba haka ba ne? Tunda akwai wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna, ko?
Malam, idan ma sultan ƙarya yake, Makka da Madina ƙarya suke kuma.
To idan ma sultan ya ma ƙarya, yanzu su Saudiya can da suke da kayan har Ministry of ganin wata suke da ita. Wallahi tallahi malam, ma'aikata ce da injina da komai da salari da malamai wanda su aikinsu kawai ya za a yi a gano wata idan wata ya ƙare, ya kama ko bai kama ba.
Ta Sahara.
A fita sahara a je a yi ta bincike har sai an tabbatar da ganinsa ko rashin ganinsa. Amma kai kana nan tukururul hamma da kai ka ce wai ƙarya ne. To gaskiyar magana dole mu ji tsoron Allah. Wannan ƙauyancin ya kamata yanzu a ce babu shi a cikinmu. Wannan ƙauyancin yanzu ya kamata a ce babu shi, domin yi an riga da an wuce wannan layi. Kamata a tinkari abin da kuma yake gaban wannan. Amma kullun shekara sai an samu wasu wanda suka yi shi zubi suka koma gefe suna ta tada fitintunu irin wannan. Allah ya saka malamai da alkhairi, suna bayanai kuma suna fitowa da mutane wannan matsala. Allah ya kuma ya biya su da aljanna. Abu na ƙarshe, a kullum muna faɗa cewa idan aka ce yau ranar tafsiri ne ko ranar abun azumi ya kama, ke ki zama jakadiyar alheri. Yanzu misali in ku 100 kuka zo nan, misali wanda na san kun fi 100 ma, tunda masallacin babba ne, ga ku da yawa amma ba za a ga yawan ba. To idan kika koma ki yi ƙoƙari gobe ki taho da mutum ɗaya ko mutum biyu. Ke an fara tafsiri fa, kuma kin san lokacin nan ba shi da wani garanti. Yau ni ne gobe ba ke bace, yau ke ce gobe ba ni ba ne. Ki zo mu tafi, ki jawo ta. Ana samun wanda suke jan wasu ma gidan kulob ai, ko ba haka ba ne? Kuma suna bin su, ko ba sa bin su? Amma to ke he ki jawo ta masallaci, kin samu lada ƙwarai da gaske. Man dalla ala khairin Kafa'ilihi, addalu alal khairi kafa'ilihi. Wanda ya nuna alheri daidai yake da wanda ya aikata alheri. Dan haka za a haɗa miki lada biyu, da ladan ki ke da kika zo da ladan wacce kika jawo. To ki zama jakadiyar alkhairi, ki dinga tunatar da ƴan uwanki cewa fa an fara tafsiri, na lura to ƴar uwa ai abubuwan ne, ni yanzu ban yi kaza ba, ban yi. Kice to kika sani ko in kika zo gurin tafsirin aka yi addu'a kafin ki dawo Allah ya yi miki abu, ko ba haka ba ne? Wallahi kar ku yi mamaki, yanzu wata a nan da ta zo nan kafin ta koma yanzu wani ya kawo buhun shinkafa gidansu. To zuwanki asara ne ko alheri ne? Alheri ne. Wala Allah kuma sanadiyar zuwan Allah ya ce wannan baiwar Allah duk da kuncin da suke ciki da ita da mijinta da ita da 'ya'yanta da ita da kaza, gahi ta taho gurin sauraron ayoyin Allah da hadisan manzon Allah. Wane eh maza maza je ka kai musu buhun shinkafa da na suga da na kaza da na kaza. Wallahi sai kiga kawai abubuwa sun miki. To amma muka koma wai dabaran mu ce za ta sa mu warware a rayuwa. To Allah ya bar mu da dabaran mu, mun watsar da addini ba mu yi ba, kuma ya bar mu da dabaran mu ba mu yi succeeding ba. Amma muka rungumi Ubangiji, muka ainihin wato a riƙe Allah. Wa babban malami ne a garin nan, jiya muna magana da hi da daddare akan maganan ganin wata. Yace wallahi shi yanzu ba ma ta kansa yake yi ba. Yace waɗanda yake ta kansu shine ƴan uwa da abokan arziki da wasu daga cikin bayin Allah wanda ake tare, wanda an saba musu abin alkhairi, bana ga abin yadda ya zo. Yace ya rantse da Allah ko tsinke bai saya wa gidan shi ba, kuma yau ɗin nan a yanzu haka yana gurin buɗe tafsirin shi. So kar ku ɗauka abin nan kawai haka ake ta damawa ana kurɓa ba daɗi. Kawai haƙuri ake yi a jira hukuncin Allah kawai. Allah Maɗaukakin sarki ya buɗa mana. Sai abu na ƙarshe, kin ganki? Wallahi ki yi ƙoƙari ki saita tsakaninki da mijinki. Domin yanzu malam, kaga wannan watan Ramadan ne watan alheri ko? To watan faɗa da mijinta kuma ya kama. Wani mijinta yana aiki na ƙarfi, yana aiki na wahala, zai je ya nemo ya kawo, amma Allah ya ta koma kallon Arewa 24. Ta 24 hours ba komai ba. Wallahi tana kallon Arewa 24. Dawo ya gaji, yana so ya lokaci wallahi ya zo su yi ta faɗa da ita. Kuma abin ta ya zo yana lokacin da yunwa ce da Najeriya. Maimakon ki ba haƙuri ki risina, ki nemi yafiya, kuma ke ma ki za ki haura mishi, ba dole ku samu matsala ba. A mai gida ka yi haƙuri, an samu mistake, an samu kuskure, don Allah ka yafe mu, don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ya yi biri, ya yi biri, ki ce ka yi haƙuri don Allah. Maimakon ki haka sai ke ma ki haura mata. To yanzu wannan abun ni yanzu an matsa mun tun da ka fita, kuma ƙarya kike yi ba tun da ya fita kike aiki ba, tun da kike fita kike jikin Arewa 24. Ga faɗan kayan sallah, ga halin, ga al'amura yadda suke. To ni ina shawara, hidimar da kuke wa mazajen ku ba a banza take tafiya ba wallahi. Duk abin da kika yi, Allah Maɗaukakin sarki yana gani kuma zai saka miki. Kar ki dinga ɗauka cewa alfarma kike wa mijinki hidimar da kike masa na dafa abin kaza da kaza. Idan ke kina mar alfarma ai da lokacin da ke kika fi ya kamata ki fi samun kyakkyawar alaka da mai gidanki da iyaye, kuma ya zama wannan lokacin ne ya fi samun fitina da rigima tsakaninku. To gaskiya wannan bai kamata ya zama haka ba. Mu ji tsoron Allah mu gyara. Mazaje ko kuma ku ji tsoron Allah, ka je ka buga ka nemo ka kawo. Kar ka damu da cewa ga ƙasa yadda take. Ta wani bawan Allah aka ce masa abubuwa sun yi tsada, yace in sun ga dama su kai fanta ba sama. Yace ya rantse da Allah ko loma ɗaya ta kai miliyan 1, yace wallahi sai Allah ya ciyar da mu. Ko ba haka ba ne? Yace Allah bai tsaga waɗannan bakuna ya bar mana su haka ba zai ba mu abinci ba, Allah bai yi wannan alƙawarin ba, sai dai a wahala kafin a samu. Yace amma wallahi sai mun ci mun sha da izinin Allah. To sannan a yi ƙoƙari a taimaka waɗanda Allah ya haɗa ku zama anguwa ɗaya ko layi ɗaya. In kin dafa, ba ruwanki da an dafa a can ko ba a dafa ba, in dai za ki iya samun ki ci da 'ya'ya, to ɗan saura a yi ƙoƙari a miƙa maƙota.
Domin yanzu ya kai matakin da wani gida wallahi za a yi kwana da kwanaki ba a girke ba, za ki sani ba. Saboda Allah ya mana ni'ima da falala na rashin roƙa, abin nan rashin tambayar wasu. Ƙana'a, mutum ya danna zuciyarsa, ya danna yunwa ba tare da makoci ya sani ba. To gaskiyar magana, kar ma ki tsaya kina tambaya gidan su wance ya kaza, babu. Kawai kina da hi'e dan zuba, nemi izinin mai gida ki mika musu. Wallahi a wani lokaci sai kiga sai kin mika he su dawo suna godiya, suna cewa ba dan Allah sa kin kawo mana ba da ba mu san yadda za mu yi ba. Amma ba su iya zuwa su zo su tambaya ba. To Allah madaukakin sarki ya siffanta mu da tausayi mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu yi ƙoƙari mu zama masu tausaya wa junanmu. Muna addu'a Allah ya kai mu, Allah ya sa mu yi wannan wata lafiya mu gama shi lafiya. Allah ya saka mu cikin yantattu daga wuta zuwa aljanna a cikin wannan wata. Allah madaukakin sarki ya karɓa mana ayyukan da za mu yi. Muna addu'a subhanahu wataala ya albarkaci rayuwarmu. Da malam da Alaramma da suke mana wannan tafsiri, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su da aljanna. Wanda suke tsara wannan tafsiri tun daga kan ma'aikatanmu na social media da su ma'aikatan gidajen rediyo, muna addu'a subhanahu wata'ala ya biya kowa da aljanna firdausi. Haka nan waɗanda suke ƙoƙari wajen organizing wannan daga cikin kwamiti na media da sauran abokan aiki na wannan masallaci, muna addu'a Allah ya saka kowa da alkhairi. Za mu dakata a nan saboda lokaci, kuma ƙarfe 11 da minti 6 dama an fara 10 ko? To za mu dakata a nan saboda lokaci ya riga ya tafi. Muna addu'a Allah ya biya. Idan akwai time na tafsiran sai ya zo ya sanar da su insha Allah. Madam. Bismillah, da wannan wannan kuma da wannan rafi. Eh, bari. Bismillah.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sanarwa da muke da shi lokuta ne na sauraron wannan karatuttuka da malamanmu za su gabatar. Amma daga wannan wanda shi Malam Ahmad yake gabatarwa da kuma wanda shi Malam Albani zai gabatar, zai fara shi ma yau insha Allah ƙarfe 4:30. Na Malam Albani da yake gabatarwa da yamma 4:30 zuwa 5, akwai gidan rediyon Amana za a sanya wannan karatu, da kuma daga yau ɗin za su fara sakawa, wadda an ba su umarnin cewa ko da na bara ne su ɗauka su saka a yau ɗin insha Allah ta'ala, da ƙarfe 11 na safe zuwa ainihin wato 12. Ma'ana yanzu kenan da an tashi, muna tashi da karatu, kuna komawa gida za ku saurari wannan karatu da izinin Allah. Ma'ana karatun Malam Albani kenan. Sannan na Malam Albanin har yanzu akwai Bishin Rediyo, sai dai shi Bishin yau muke tsammanin za su ba mu ainihin time ɗin da suka sanya mana. So in sun sanar, Allah da zuwa gobe za mu sanar da shi ko kuma zuwa da yamma. Sannan na Malam Albanin har yanzu akwai Albani TV, wadda bara ma an sa shi a Albani TV, waɗanda suke da ainihin wato satellite za su kalle shi ƙarfe 9 na safe, ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10, 9 zuwa 10 insha Allah ta'ala. Na dare, afwan, na dare ne, eh, ƙarfe 9 zuwa ainihin 10 na dare. Sannan akwai Kaftan TV, Kaftan TV shi ma za su sanya wannan karatu na malam a ainihin ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 shi kuma. Bana ana suna TV Albani suna gamawa ƙarfe 10, su kuma ƙarfe 10 za su fara zuwa ƙarfe 11, Kaftan TV. Wasu wanda ko da waya kike da shi, in kike searching a ainihin wato YouTube, zaki samu ainihin wato Kaftan TV za inda zaki kalla insha Allah. Sannan sai wannan karatu na Malam Ahmad Gombe, shi kuma daga ƙarfe a gidan rediyon Joy FM, gidan rediyon gwamnatin tarayya, shi kuma za su saka daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 9. Ma'ana kafin ki fito kenan, ki to nan za ki saurari karatun insha Allah wanda kika yi jiya. Ma'ana kamar na yau insha Allah gobe za a saka shi ƙarfe 8 na safe zuwa ainihin wato ƙarfe 9. Sannan akwai GMC, wanda ga wakilinsu yanzu Alhaji Musa Dage, muna tare da shi, wanda ya ɗauka shi kuma sun ba mu ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 na yamma ne, ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 na yamma. Saboda haka ina ganin ko da kina da ƴar rediyon ki ko wayan ki kina girki, Kina sauraron karatu insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace. Wannan sune lokutan, kuma in akwai ƙarin wasu gidajen TV ko rediyon za mu ci gaba da sanar muku insha Allah ta'ala. Muna addu'a Allah ya yi wa wannan malamai namu albarka, ya musu jagoranci, ya datar da su cikin abin da za su gaya mana, su gaya mana daidai. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.